Matan da take ta shige da fice tana koran kishiyoyinta, ma'ana kenan duk lokacin da aka mata kishiya sai ta fidda kishiya, duk lokacin da aka yi mata kishiya sai ta yi wasu siddabarunta ko wasu muguntanta domin ta kori kishiya. To a gaskiya duk matan da take da wannan halin ba mata ce ta gari ba. Ina ji mun yi wa'azi akan abin da ya shafi kishi. Wannan mummunan kishi kenan wanda ya wuce misali, ba kishi ne na ɗabi'ar mace wanda Allah ya halitta ta da shi ba, mugunta ne da hassada ya shiga ciki, mugunta ne da me? Da hassada. So da haka sai ya zama adawa ba kishi ba. Menene hassada? Kada ta samu wani abu da ke kika samu, in ba ke ba daga ke kawai ke kadai ke zaki ci moriyar mijinki, ba ke da wani ya ci moriyar mijinki ba, saboda kina mata hassada. Mu zamantakewan auren hasadansa kike yi, dan alherin da zai wa kishiyarki hasadansa kike yi. To wannan hasada mummunan ɗabi'a ne irin ta shaiɗan, wanda ita ne ta halakar da shaiɗan wannan hasadan, har ya wa Annabi Adamu sujjada, Allah ya fidda shi daga aljanna, shi shaiɗan din ya tsine masa ya kore shi, har duniya ta tashi tsinanne ne kuma wutar jahannama zai shiga. Sannan mugunta da adawa ita ma ɗabi'an shaiɗan ne, don mugunta yayi ya fidda babanmu daga aljanna, muka zo duniya muna shan wahala, wani ma bai zai koma aljannan ba, shaiɗan ya masa mugunta. Shi yasa aka ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa, ba don shi ba da dukkan mu muna aljanna, kowa ma aljanna za a haife shi. To ke dole sai kin kori kishiyanki saboda mugunta, ko tana nan din kina ta azabtar da ita, kina azabtar da ita, ba kya son alkhairi, kina nema. Wallahi akwai wanda suke kashe kishiyar ma, su sa guba guba fa su sa a abinci, wai kishiyan ta ci ta mutu. Duk matan da take da wannan kana tamani tana da imani? Ba imani a tare da ita. Kuma abu mamaki, ita ma fa zai yi tafi 'ya'ya mata, kuma 'ya'ya matan dukkaninsu marasa mata ne za su aure su, kuma idan marasa matan ne suka aure su ba za su musu kishiya ba ne? Su ma dole za su zauna da wasu. Kin koya musu mugunta da keta da adawa da hasada kafin su bar gidanku, su bar gidanki. Idan suka je gidajen mazajensu, abin da kike nan shi za su ɗabbaka. Kuma irin wannan ƙarshen ta sai a zo a shiga bokaye, a kama wasu tsafe-tsafe, ana shiga bokaye. Shi kenan kin asaran addininki, kin hana mijinki kwanciyar hankali, kin zudda mutuncinki, kin lalata tarbiyan ƴaƴanki, kin hana su jin daɗi na zamantakewa na aure. Su ma suna can suna ta fama da gaba da hassada din a gidan mazajensu, da tada miji hankali. Ina auren zai yi albarka? Ba zai taɓa yin albarka ba. Sai ya kamata mata masu irin wannan halin wallahi su ji tsoron Allah. Allah sai ya tambaye su ranar alkiyama. Haƙƙin wani ne, cutar da miji ne, cutar da kishiya ne. Haƙƙin wani Allah ba ya yafe shi sai in mai haƙƙin ya yafe. Wasu hal alfahari suke da wannan, sun kori wance, ai bai isansa ba, duk wacce ya kawo ma za ta tafi. Bai ito me wannan haka? Ba duniya ba ce, ina za ki shiga? Kina ta jawa ƴaƴanki mugunta, su ma za su je wani wuri su sha wahala, a wahalar da su, a rama wa iyayen wasu. Baki musu tarbiya mai kyau ba, baki samu albarkan mijinki ba, abinda mijinki yake so ba kya son sa. So duk mai irin wannan halin ta ji tsoron Allah, kuma ba za a ce mata mace ta gari ba, kuma ta kama hanya ne na tafiya wutar jahannama. Ki kori wannan, ki fidda wannan da bokanci da tsafi da mugunta da guba da waye waye, dukkanin wannan wallahi duk matan da take wannan ba ta da albarka, ba ta da albarka. Kuma ƴaƴanta ma ta lalata tarbiyansu, maza da matan dukkaninsu, illa man rahim Allah. An koya musu mugunta tunda suka taso, mugunta suka samu suka ake a gidansu. Allah ya sauke.